Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Addu'ar fitar da aljani daga jikin bil'adama ga waɗanda suke buƙatan su kori aljani ko su fitar da shi daga jikin bil'adama. Wannan addu'a yana taimakawa ƙwarai da gaske ga waɗanda suke fama da matsalar nan na jinnu. Idan ana so a kori aljani a jikin bil'adama ko a fitar da shi ko a ƙone shi, idan wanda yake fama da wannan matsalar aljanin sun taso a jikinsa, za a karanta ƙul a'udhu birabbil falaki a cikin kunnensa na dama, sannan a karanta ƙul a'udhu birabbin nasi a cikin kunnuwansa na hagu, mace ko namiji. Sannan kuma za a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7 a cikin kunnuwan wanda yake fama da wannan matsala na jinnu ɗin. Sannan kuma za a karanta wannan addu'a da zan karanta a gaba ƙafa 7 shi ma a cikin kunnuwansa. Insha Allahu rabbi aljani zai fita ko ya ƙone da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'a da za a karanta ƙafa 7 shine: Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Wannan addu'a shi za a maimaita ƙafa 7 a cikin kunnen wanda aljani ya sauka a jikinsa. Insha Allahu rabbi aljanu za su fita. Zan maimaita wannan addu'a ko kuma zan maimaita wannan bayani da na yi. Za a karanta kul a'udhu birabbil falaki a cikin kunnen wanda yake fama da aljanu ƙafa 7, a kunnen dama kul a'udhu birabbil falaki a cikin kunnen dama, kul a'udhu birabbin nasi a cikin kunnen hagu. Sannan za a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7. Sannan za a karanta rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni ƙafa 7 a cikin kunnuwansa ko a cikin kunnuwanta. Insha Allahu rabbi aljanu za su fice daga jikin wani. Har ila yau ga waɗanda aljanu ke hana su yin bacci ko kuma aljanun suka taso a jikinsa, ana iya samun ruwa cikin kofi a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7 a tofa a cikin wannan ruwa. Yadda za a yi shine za a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7 sai a tofa bakwai bakwai sau 7 a cikin ruwa, sai a ba wanda yake fama da wannan matsala na jinnu ko rashin samun bacci sakamakon aljanu na jikinsa, ko kuma wata matsala ta aljanu wanda suka sauka a jikinsa wanda baya cikin nutsuwa, ana ba shi wannan ruwa yana sha. Insha Allahu rabbi nan take zai ji bacci mai nauyi ya sauka masa, zai kwanta ya bacci, daga nan kuma sun tafi. Yadda ake tofawa shine za a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7 sai a tofa a ruwa, a sake karanta 7 sau 7 a tofa a cikin ruwa, a sake karanta sau 7 a tofa a cikin ruwa, a sake karanta sau 7 a tofa a cikin ruwa. Haka za a maimaita har sau 7, ma'ana bakwai bakwai sau 7. Haka nan za a tofa ayatul kursiyu har ƙarshe a cikin ruwa. Ayatul kursiyu shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyus samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Haka za a maimaita bakwai bakwai sau 7 a tofa a cikin ruwa, sai a ba ma wanda aljanu ya taso a jikinsa. Insha Allahu rabbi za su sauka kuma zai samu nutsuwa kuma zai yi bacci